Babban malamin musulunci, Al'allamatul Qadi Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, kullum cewa yake karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Wasiyar Shehu Usmanu ta uku ya ce: الثالث معرفة أخبار السلف من الصحابة والتابعين والاقتداء بهم وترك محدثات الأمور. Sanin tarihin malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da kuma ƙoƙarin kwaikwayonsu da barin bidi'o'i. A ƙarƙashin haka ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a ta kafu yau kusan shekaru 40 a bisa hannun babban malami a Shekul Allama Ismaila Idris, Allah ya gafarta mishi. Ya Allah, muna roƙon duk wani wanda ya amfana da albarkar da'awar sunna ta manzan Allah a wannan nahiya ta mu, ka baiwa wannan bawan Allah lada. Allah ka ɗaukaka darajar shi duniya da lahira. Allah ka yi mishi albishir, yau ga 'ya'yan shi da jikokin shi suna hawa mimbari suna faɗin sunna. Karatun hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Babu musiba, babu bala'i da ya fi a raba mutane da sunna, a raba mutane da ahalin sunna na farko, su ne sahabbai da tabi'ai. A koma ana zagin sahabban manzon Allah, ana la'antar su Abubakar da Umar. Saboda haka mu musulmi ba mu yadda da wannan ba. Mu mutanen Zaria mun yi denouncing wannan, mun kyamaci wannan aƙidar, ba a kanta muke ba. Muna ƙaunar sahabban Annabi, muna ƙaunar tabi'ai, muna ƙaunar tabi'u tabi'ina. Mun yadda da malaman hadisi da malaman fiqhu da malaman tauhidi, malamanmu ne, mun yadda da su. Idza tala'at shamsun nahari fa innaha amaratu taslimi alaikum fasallimu. Salamun min arrahmani fi kulli sa'atin wa rauhun wa raihanun wa fadlun wa an'umu ala sahabi wal ikhwani wal wuldi wal ula. Wannan ita ce sako daga Al'allama Ibn al-Qayyim, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Don haka mun yarda da sahabban manzan Allah, kuma wajibi ne a karanta tarihinsu, kuma a karantar da tarihinsu. Karantar da tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama addini ne, ibada ce. Na daga cikin cin amana a zaunar da musulmi ba a karanta musu suwaye su Abubakar, suwaye su Umar, suwaye su Usman, suwaye su Aliyu, suwace ce Aisha da Hafsa, suwane ne su Ummul Mu'minin su Maimuna. Da haka musulmi ku tashi ku zage ku karantar da 'ya'yanku su san tarihin musulunci. Shehu Usmanu ya ce wasiyar shi ta uku ita ce ma'rifatu akhbari salafi min sahabati wat tabi'ina wal iqtida'u bihim, da ƙoƙarin kwaikwayon su, da kuma ainihin wa tarku muhdathatil umur, barin biɗa. Jama'a, ina kira ga dukkan musulmi, musamman da dukkanin ahalin sunna, ya san cewa wallahi addini ba zai yiwu ban ana aikata biɗa. Kuma wallahi sai an yi wa'azi biɗa, an ce biɗa ce, kuma ɗan biɗa wallahi sai an ambaci cewa ɗan biɗa ne, babu kara wallahi. To sa'an nan Shehu Usman ya ce arrabi, wasiyar shi ta huɗu, taqwallah, tsoron Allah, wal istiqamatu ala ta'a, da kuma tsayawa akan biyayya Allah, wa tajannubul ma'asi, da kuma barin dukkanin nau'uka na saban Allah, wasayyi'ati, da dukkanin zunubai. Jama'a, waɗannan wasiyoyi na Shehu Usmanu, a cikinsu akwai tabbatar da imani da Allah da manzon shi, da imani da Alkur'ani da sunna, da imani da malaman farko da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. A cikin wannan wasiya akwai wajabcin musulmi su guji biɗa kuma su riƙe sunna. A cikin wannan saƙo akwai umarni da jin tsoron Allah da tsayuwa akan ɗa'a da barin duk wani nau'i na saɓon Allah, tun daga zina, shan giya, sata, balle uwar ubansu shirka, balle la'ananniyarsu ita ce biɗa, hakanan zalunci da ta'addanci. Waɗannan wasiyoyi duk sun kunshe su. Daga ƙarshe sai Shehu ya ce fa inna hadhihi al-umur al-arba'a hiya allati tashrahu sudura wa tazidu nura basairiha. Waɗannan al'amura guda huɗu su ne al'amuran da ainihin suke haskaka kiraza kuma suke ƙara wa zuciya ainihin haske.
Jama'a musulmi, wannan shine takaitaccen sakona. Ina fatan alheri ga duk wanda ya ziyarci wannan wuri. Ba za mu gushe ba, kamar yadda muka faɗi, muna addu'a ga bayan Allah na gari daga cikin ainihin waɗanda suka gabace mu tun daga zamanin sahabbai da tabi'ai har zuwa kanmu. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta malamanmu na musulunci. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, haɗin kai da ya samu a ƙarƙashin haɗaɗɗiyar ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa, Allah ya dawwaman mana. Duk wani shaiɗani da yake ƙoƙarin kawo ruɗani a ƙarƙashin wannan ƙungiya da sauran ahlus sunna, Allah ya shiryar da shi. Idan Allah bai nufe shi da shirya ba, Allah ya mana maganin shi. Malaman ahlus sunna da ke cikin wannan ƙungiya, ku ƙara yayyafa wa zukatan ku ruwa, kuma Allah ya ƙara muku albarka. Mune muku fatan alheri, Allah ya koma da kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khair, jazakumullahu khair, hayyakumullah. Allah ya saka da
Alhamdulillah.